Barkanmu da warhaka. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin shiri na musamman da ke tura kan alamar tashar harkar wasa, musamman dai wasa da aka gudanar na gagarumin taron ƙungiyar supporters na ƙasa wanda gudana garin jihar Katsina tsawon ɗaiɗaiɗai kwanaki har kwana 3. A halin yanzu muna tare da kakakin wannan ƙungiya, Ɗawisu Sarkin Ado, Alhaji Aminu Unguwa. Alhaji Aminu Unguwa, muna maka barka da lokaci a madadin tashar Alaramas TV, a Shafan Kiɗa TV, Mazajen Fama TV, Gidan Dare TV da kuma masu kallon mu TV, muna maka barka da lokaci tare da fata an kammala gagarumin biki lafiya.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, mutanen faɗin duniya na duniya gaba ɗaya. Kamar yadda aka sani, suna na Alhaji Aminu Mai Unguwa, garkuwan Kuda, Balaraban Kuda, Ɗawi Sarkin Ado, Chief Media na haɗaɗɗiyar ƙungiya, ɗan Katsina wanda ko kunya gare mu tsoro babu.
Na'am. To, me za a faɗa dangane da yadda al'umma suka yi cincirin, ba wai daga Katsina ba ko Kano, a'a, daga irin su Fatakwal, Lagos da ƙasashen ƙetare? Jihar Katsina ta yi cikar kuɗi domin dai amsa gayyata wanda ku kuka yi da bakin ku, kuma Allah ya sa jama'a suka ansa. Wani irin godiya za a yi wa al'umma inda kuka kira kuma suka amsa?
To, da farko dai muna ma mai girma gwamnan jihar Katsina godiya ta musamman a matsayin shi na number one na jihar Katsina da irin gudunmuwa da ya bamu, dukkan membobinmu da baƙinmu gaba ɗaya na faɗin duniya kamar yadda ka faɗi, da dukkan na ciki gida da waje, da kulawa da mu, da yadda ya sa kwamishina na wasanni ya aje mana mota saboda mutanenmu, da irin chief of staff da Lage Kabiru, darakta Masanawa, da sauran shugabanni gaba ɗaya da suka zo. Wallahi babu abin da za mu ce sai mu ce ma Allah mun gode. Na farko, an yi taro lafiya, an ƙare lafiya. Wasu sun tafi gidajensu, wasu suna hanya. Mu da muka rage, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gobe mu ma muna fatan mu je gidajenmu lafiya. An yi taro, babu abin da zan ce, amma duniya za ta gani, za ta gani. Ina iya alfahari da wannan taron cewa ba a taɓa taro dai na dambe kamar wannan ba, domin kwana 3 aka yi abu guda ake yi. Mutane ma gani suke taron bai ƙare ba. Wasu naɗe-naɗen ma ba a yi ba. Wasu kuma mun ba da lokaci. Muna da naɗi guda biyu a gefen Jamawa, Arewa Jamus, wanda matansu ne da za mu yi ma promoting. Muna da naɗi a gefen Gurmaɗa, wanda matansu ne za suka samu wani mukami. Muna da wasu naɗe-naɗe a gefenmu na Kudawa, inda Allah ya ba Hajiya Maryam Chair Lady ta Katsina State, inda Allah ya ba Hadiza ya Gold a zinariyar Kudawa ta ƙasa. Wannan wani gagarumin biki ne shi ma za mu haɗa. Idan muka haɗa wannan bikin a su ma kasan mu tahiyar mu fa haɗaka ce. Babu kudu, babu arewa, ba Gurmaɗa, uwanmu ɗaya, ubanmu ɗaya, gabai a cikin hili take da ta fito mu da su da kowa uwa ɗaya uba ɗaya ne. Kar ka ga kowa na son nashi. Hausawa sun ce gwani baya son gwani ko cikin gida sai dole. Aljanna ba ta ɗaukar rago, sai an nema ake samu. Saboda haka muna tafiya tsintsiya maɗaurin mu ɗaya.
To Alhaji Aminu, a daidai wannan gaba, a lokacin da ka ce an yi cikar kwari, a matsayinka na kakaki wanda sanarwar daga bakinka take fita, lokacin da ka buɗe ido ka ga Katsina ta cika, iya cika, ya ka ji a ranka?
Wallahi na yi farin ciki, domin na san dama za a tara al'umma annabi, domin gayyata ba ƙaramar gayyata aka yi ba. Wasu ma haƙuri suka dinga badawa, wasu sun yi missing flight ne, wasu kuma aiki ya riƙe su, wasu kuma ma yanzu zantawar da muke yi, wasu ma ba su so taron ya ƙare ba. In ka lura ko a cikin filin zaka ga ina cewa a yi ƙoƙari a biya 'yan kallo haƙƙinsu. Dalili shine shi ɗan kallo idan za ka zo a matsayinka na ƙungiya ka ce za ka zo kana mai wani al'ada za ka naɗa, ba shi ya zo kallo ba. Amma wannan yana ƙara ma damban kamar promoting ne. So amma dole ne a biya 'yan kallo, kuma koyaya an yi dambe. Kuma na daɗe da ina faɗi, mu ƙungiyarmu idan muka tashi taro, mu girmanmu ya wuce mu ce wane da wane za su yi dambe, wane da ina. Saboda in ma ka lissafa damben, wani ma ba zai samu ba. In za mu yi taro sati ɗaya, wani ba zai buga ba. Wani yana tsaye ma za a jawo shi a bashi kuɗi.
So saboda haka in ka ce ma ɗan dambe da wane da wane, su sauran complain da suke yi wai su ba 'yan dambe ba ne.
Na'am.
So mu daina amfani da wane shine mai ɗaukaka, a'a, ita ta Allah ce. Shi gwani Allah ke cire shi cikin gwanaye.
Na'am.
Kuma gwani a ɗan dambe zuciya ne.
Na'am.
Domin duk yadda ka iya in kana da karayar zuciya, Hausawa sun ce mace mai ciki ta fi ka.
Na'am.
So in za ka yi ka tsai da ƙafarka, kuma in ka tsai da ƙafarka kana kan yi, lokacin zai zo ya same ka.
Wannan shi yasa jiya na kana ɗan damben ka faɗa me yasa yake kaza, kamata ya tsaya kaza ya kaza ya kaza kenan.
Ito ni ai da in ga gwani na na rugawa gara a sumar da shi in yi baƙin ciki ya shafe jikinsa gobe ya rama.
Na'am. To.
Ai kaga ya kai ga ana bin shi yana rugawa. Na je na jawo shi cikin hili na ce wani ya sa ka dambe? Ya ce a ba sana'a ka bace eh. To why not ka tsaya mana a mutu? Ya ce to ba damuwa.
Ragon bara ya to Alhaji Aminu, ana bikin duniya akan na kiyama. Ana tsaka da farin cikin kammala taro lafiya muka samu labari jigo a harkar dambe da ya zama ba uba a harkar wasa. Tunda yanzu kana neman na dauri wanda suka daɗe a harkar wasa shine illa ɗaya ƙwallin tilo da ya rage mai lafiya da ƙarfi a jikinsa. Ina magana akan rasuwa da ta samu duniyar dambe ta
Mai gida, ka buɗe murya.
Ɗan Cana. Me za a faɗa? Ko kuma wani jimami ake da shi na rasuwar Haruna Ɗan Cana?
To Allah ya ji kan musulmi.
Amin.
Allah ya sa annabi ya san da zuwansa.
Amin.
Abin da ya bari Ubangijin rahama ya yi masu albarka.
Amin.
Dukkan musulmin duniya da ya tun daga zamanin Annabi Adam har zuwa Hauwa, matanmu da 'ya'yanmu da jikokinmu da kowa wanda suka riga mu gidan duniya kafin mu gidan lafiya kafin mu taho, Allah ya ji kansu.
Amin.
Wannan rashi ne a harkar dambe gaba ɗaya.
Gaskiya.
Forget about ɗan Cana ba kudu ne. A'a, ba maganar kudu ake ba, ba maganar arewa Jamus ake ba, maganar Gurmaɗa ba. Yau Garban Takalahiya yana nan da ransa. Oh, balan baƙo shi nake so in ce Garban Takalafiya baya nan. Ina so in faɗi ma duniya a duk tsayin 'yan dambe da wanda ɗan Cana ya riga da wa'anda suka riga kusan sun riga mu gidan gaskiya. Har 'yan baya baya ma irin su Jafaru Kura. Dan ana maganar su ɗan Cana, ba ka kawo Jafaru Kura, ba ka kawo Ali Shagon Mace, ba ka kawo Isan Kasa, ba ka kawo Indali ɗan Kurma, a na Bacirawa ma ai duk ba za ka kawo wa'annan.
Ba Ba ka na Bacirawa. Duk ba
Duk zuwa suka yi suka same. To Allah ya masa tsawon kwana. Kuma Allah ya anshi abinsa.
Na'am.
To wannan mutuwa gaskiyan magana, a kafin mu shiga gidan dambe sadda ka ga zugan mun nan lokacin labari ya zo mana, abin ya ƙara taɓa mu sosai.
Na'am.
Saboda haka haɗaɗɗiyar ƙungiya ƙarƙashin shugaba Adali Jagora, Grand Patrol, Alhaji Tanko daraktan magina, magayakin Bardan Zazzau, Suleja Tafidan Dakwa, San Turakin Bosu, tana ma al'umman faɗin duniya gaba ɗaya duk wani mai kallon dambe ta'aziyya. Domin wannan mutuwai babu wani mahalukin da zai ce shi aka yi mai ita. Duk wani mai kallon dambe a duniya da wanda ya san lokacin ɗan Cana da wanda bai san shi ba, in ka ji tarihinsa, na ɗan ba da tarihinsa a Sokoto. Idan ka ji tarihinsa, wanda shi ya fara kawo halbi a harkar dambe.
Ciyaman, a taƙaice a ƙasa da minti 1, wani abu za ka iya tunawa dangane da ɗan Cana?
A sai dai mi na minti 10. Ai in na tuna da
A'a, misali wani abu guda ɗaya da in ka tuna kake tuna ɗan Cana guda ɗaya. Ai Ƙwara ɗaya.
Ƙwara ɗaya? To an ka ce ƙwara ɗaya yayi kaɗan. Ai abun yana da yawa.
To ai kai ba biya ma ake ba.
Sai dai ka ce To guda biyu ko?
To biyu. Eh.
To a ɗan Cana dai na farko da fara dambansa da barinsa kowa ya faɗi. Ko ina da fansar kura sai dai garin da babu tumaki.
Allahu akbar.
In na fara zana ma lissahi sai mu kai gobe da sahi.
Allahu
Shi yasa na ce maka kowa ya faɗi. So wannan kalmai tana ɗaya daga cikin abin da kaɗai zan faɗi.
Ita kaɗai
Na biyu kuma asali na tarihin yadda ake naushe ɗan damba da ƙafa. To wannan rakod ɗin shi kaɗai ke da shi. Domin yanzu haka wadan Haɗeja, wada na ɗan Cana yana nan da ransa bai riƙe rakod ɗin. Kallama Kura. Asalin kura ba Jafaru Kura ba ne ba. Akwai Kallama Kura, Kallama ɗan gidan wada.
Shi ma yana yin gas. Akwai Ibrahim Ɗan Lafiya, shi ma yana yin gas. Ka gane ko? Akwai Roma Rega, shi ma yana yin gas. Ga su nan ma yin gas da yawa. So saboda haka duk shine uban duk wani mai kafa. Sai da ya kai ga wada na ɗan cana, hannun ma baya naushe, amma da kafa yake naushewa. Shi ko ɗan cana akan kafa ai ƙarshe ne. To wannan kaɗai in ka aje ta a wannan record ɗin, babu ranar da za a manta da ɗan cana har abada.
To a ƙarshe, kasancewa kai ne kakaki na Kudawa ko kuma kakaki na haɗaɗɗen ƙungiya. A matsayin kun ƙungiya, ban sani ba ko akwai wani shiri da aka yi tare domin tallafawa, da yake dama aikin ku ne wannan ƙungiya, tallafawa iyalan shi marigayi ɗan Cana.
To alhamdulillah, wannan magana na ji daɗinta. Dalili shine, in Allah ya yarda, kaga duk shugabannin kudu, arewa, gurmada, duk ga mu tare da su da sauran wasu shugabanni na haɗaɗɗiyar ƙungiya. Daga mutuwansa dawowar mu bayan gidan dambe, har mun yi ɗan meeting na ɗan 30 minutes zuwa awa ɗaya cewa za mu sauka jihar Kano a gidan wannan mamacin. Mu je mu yi ta'aziyya, kuma mu abin da Allah ya hore mu a matsayin mu na wai in kawo wannan, kawo wannan, kawo, za mu yi abin da ya dace ma mamacin nan. Ba mu ce ka san gaba ɗaya sai lillahi. Kai a matsayinka na ɗan adam kai iya abin da za ka iya yi, amma dai ina baka albishir da kuma in Allah ya yarda familin bawan Allah nan sai sun yi alfahari da haɗaɗɗiyar ƙungiya, domin abin da za mu yi wanda mu kanmu in muka tuna za mu san cewa a yau Allah ya maɗan cana rasuwa. Za mu sauka jihar Kano tare da delegate namu iya gidansa, mu je mu yi ta'aziyya. In ta kama mu koma mu kwana, mu koma mu yi duk abin da ya dace mu yi. Mun yi dan Allah ne, kamar yadda kowa ya sani haɗaɗɗiyar ƙungiya da Allah ya ma Kasimu mai kasa rasuwa, mun yi wannan ƙoƙarin. Kai ga manya-manyan 'yan dambe wanda duk sun tafi yawwa. So saboda haka in Allah da wannan ƙalƙashin a instruction da permission na Grand Patrol, wato chairman na ciyamomi, da ƙarƙashin permission na chairman na Arewa Jamus, Alhaji Gambo Baba na 'yan kuzo, da son kowa kin kowa, ɗan ƙaramin su kai ne babban su, Alhaji Yahya bin Yusuf Kashankari. So saboda haka dukkan su da amincewarsu da yadda su suka ce a matsayina na chief media in shiga in gaya ma duniya za mu sauka jihar Kano domin yin ta'aziyya.
To a ƙarshe, wani saƙo kake da shi ga al'ummar da suka halarta wannan taron da kuma waɗanda suke a wannan garin da suka ba da haɗin kai aka yi wannan taron lafiya kuma aka kammala lafiya?
To ina ma kowa fatan alkhairi yadda jama'a suka ba mu haɗin kai. Duba da ina ga ko wani bai zagi wani ba har muka fara taron mu muka ƙare. Babu abu mai daɗi irin wannan. So mutanen jihar Katsina sun yi mana abin da ya dace. Babu wani baƙon mu ɗaya da ya hita ya yi faɗa da wani, babu wani baƙon mu ɗaya da shi da wani suka samu matsala. Duka baƙinmu ana kula mamu da su yadda ya kamata. So Katsinawa sun gwada mana kara. Ka san dama an ce mu na duk ɗakin kara, kunya gare mu, tsoro babu. So wannan da shi ne zan yi ma al'ummar jihar Katsina godiya ta musamman, godiya ta musamman da kuma shi mai gidan damben nan Alhaji Aminu Ɗan Auta da makarrabansa.
To a gurguje, wato mai girma cin midiya na haɗaɗɗiyar ƙungiya, akwai waɗanda ba su samu damar zuwa ba kuma sun ba da apology nasu, kamar irin su wato kuma sun yi fatan alkhairi don sun gani, kamar irin su Alhaji wato Inusa Mai Agogo, irin su Alhaji Hali Kwastam, irin su Alhaji Bashir Operation Manager, irin su Yusuf Yalo, irin su Bashir FKD, irin su Lawai Mamuna, wato garin nan Madalla, garin Babura.
Babara.
Irin su Alhaji Ali Mai Zinari.
To akwai ire-iren su dai, su sarkin su waso ya suna ta
Chairman.
Wato Talban Mai Nannata.
Suwa sai soja.
Suwa sai soja.
Su Alhaji
To wani saƙo kake da gare su su ma da ba samu halarta ba a ƙarshe, da kowa da kowa?
Da kowa da kowa ma
To ina tabbatar maka da sun kagara mu koma. A tambaye ni dalili. Dalili ko shine Duk lokacin da suka ga an baza hazo, in dai tahiyar nan kake yi, sai ka ji tsikar jikanka ta tashi.
Sai ka ji da ma ka zo.
Mun taho da Lawan a kashe saboda ba shi da lafiya, amma yana kwance ana mai ƙarin ruwa, da kanshi yake jin jikin shi kamar ana tsikar jikin shi tashi take, saboda ya san sai an baza hazo, sai an baza capacity. Eh, sai an baza capacity. Saboda haka su kansu babu wani abin da suke yi.
Gaskiya ne.
Ɗaya daga cikin su tabbatar man da ya yi cewa ya ƙagara taron nan ya ƙare, ya a daina turo hotunan nan, ya ga sai ya ji kamar yana wurin.
Ya.
Wai shin wai gobe za a ci gaba da taron ya bi jirgi? Na ci ai mun ƙare. To saboda haka sun yi mu baƙin cikin rishin zowa. Duk wanda ka ga muke tafiyan nan ka ga bai samu zowa ba, to in ka bincika zuciyarsa, abin nan ba ƙarami ba.
To masu kallo da sauraro, a mana afuwa saboda yin lokaci. A madadin shi kan shi Alhaji Tanko, daraktan Madina, maka yaƙin Barar su da jiha tafi da kwa da dai sauran mukamansa na gargajiya, da kuma Alhaji Abinu su kashe ankari ɗan garin sun babban su, da kuma Alhaji Gambo na Yankuzo, da kuma Chief Media uban ɗakin mu Alhaji Aminu Mai Unguwa, da dukkanin wanda suka ba da gudunmuwa wajen tabbatuwar wannan al'amari aka yi shi lafiya gama lafiya, da kuma tashar Algeria Masu TV, a Shafan Gida TV, Mazajen Fama TV, Gidan Dare TV, da kuma Masu Kallon Mu TV. Media officer, muna godiya bisa lokaci da aka ba mu na wannan tattauna hamada ta'aziyya. Masu kallo, ku ci gaba da kasancewa domin kuma kada ku manta kuma na subscribe domin ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen kawo muku shirye-shirye masu gamsarwa. Ciyaman, muna godiya.
To masha Allah.